To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugabannin ECOWAS za su sake tura wata tawaga zuwa ƙasar Gambia domin shawo kan shugaba Yahya Jammeh ya sauka daga mulki. A Iran ana zaman makoki na kwana 3 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Akbar Hashimi Rafsanjani. A Ghana kuma, tun daga tashin farko abin kunya ya dabaibaye sabon shugaban ƙasar. Dole masu rubuta masa jawabi suka nemi ahuwa bayan ta bayyana cewa sun ƙaho wasu sassan jawabin nasa. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka na ECOWAS za su tura wata tawaga zuwa ƙasar Gambia a ranar Laraba domin neman shawo kan shugaba Yahya Jammeh ya sauka daga mulki bayan kayan da ya sha a zaɓe. An yanke wannan shawarar ce a ƙarshen taron da wasu shugabannin wannan shiya suka yi yau a Abuja. Dama a watan jiya wasu shugabannin ECOWAS ɗin sun kai irin wannan ziyara a ƙasar, to amma haƙarsu bata cimma ruwa ba. To bayan ganawa ta yau, kakakin shugaban Najeriya Malam Garba Shehu ya yi wa BBC ƙarin bayani kan shawarar da aka cimmawa.
Zama da su ake so a yi su shugabanni na Gambia don a ja kunnensu cewa wannan ƙuduri na ƙungiyar haɗin kan Afirka, yammacin Afirka ECOWAS, duk abin da za a yi za a tabbatar an aiwatar da shi. Saboda haka ba a son a ɗauki wani mataki ba tare da an zauna da su an gaya musu kuma an ji bahasin da zai biyo baya daga gare su ba.
To kamar yadda aka sani, dama shugabannin sun je Gambiyar, amma shugaba Yahya Jammeh bai saurari su ba. Daga baya ma sun yi barazana za su ɗauki matakin soja don korarsa daga mulki. To mun tuntuɓi ambasada Suleiman Ɗahiru mai sharhi kan harkokin siyasa domin jin ko a wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Za ta biya kuɗin sabulu ba. Dalilin da ya sa na faɗa, ya Jammeh riga ya faɗa cewa ba zai sauka daga mulki ba. Tunda ya ce ba zai sauka daga mulki ba, kuma har ya buɗe baki ya ce ya ji ana magana ma za a zo a yaƙe shi, to shi a zo a yaƙe shi ba dai ya sauka daga mulki ba. Tunda ya ce ba zai sauka daga mulki ba, in ma za a yaƙe shi a yaƙe shi, ban yi tsammani wannan tafiyan da za a yi zai biya wani buƙata ba. Ni a gani na su je su ji meye zai faɗa. Idan ya je ya nuna musu taurin kai, wanda ni kuma na tabbata zai nuna musu, in suka dawo za su sake taro su ga a za a tura soja ne su je su yaƙe shi, ko kuma a'a za su bar shi ya ci gaba da mulki ne, wannan ya rage nasu. Amma dai ban yi tsammani Yahya Jammeh yana da niyan zai sauka daga mulki ran 19 ga wata ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin siyasar Gambiyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya jagoranci masu nuna alhini dangane da rasuwar tsohon shugaban Iran Akbar Hashimi Rafsanjani. A jiya ne Allah ya masa rasuwa yana mai shekaru 82 a duniya. Ayatollah mai ra'ayin 'yan mazan jiya ya bayyana da ɗaɗɗan abokin nasa mai sassaucin ra'ayi a matsayin abokin gwagwarmaya. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Jama'a sun taru domin nuna girmamawarsu ga tsohon shugaban ƙasar wanda Allah ya yi wa rasuwa da yammacin Lahadi. Mai gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin ɗin ƙasar ne ya bayyana rasuwar tasa. An haifi Ayatollah Ali Akbar Hashimi Rafsanjani ne a shekarar 1934 a kudu maso gabashin Iran, kuma ya yi karatun nazarin addini a birnin Qom tare da Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ya kuma taka muhimmiyar rawa a juyin juya halin da aka yi a shekarar 1979. An ba shi muƙamin babban kwamandan rundunar sojin Iran na riƙo a lokacin yaƙin Iran da Iraki a shekarun 1980 zuwa 1988. Ya kasance wani na hannun daman jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai kuma daga bisani ya koma goyon bayan masu neman sauyi, kuma ya sake neman tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2005, amma ya sha kayi a hannun Mahmud Ahmadinejad.
Ya kuma yi ƙoƙarin sake tsayawa takara a shekara ta 2013, amma aka yi watsi da takararsa.
He was a central figure in Iranian politics for at least a decade and a half.
Ya kasance wani jigo a siyasar Iran na tsawon shekaru da dama.
Certainly in the 1980s, he was widely recognized as being number two to Ayatollah Khomeini.
A shekarun 1990 an ɗauke shi a matsayin mafi girman muƙami baya ga Ayatollah Khamenei.
Da yake bayyana alhininsa, Ayatollah Khamenei ya ce, "Rashin abokin gwagwarmaya wanda tun shekaru 59 muke tare abu ne mai matuƙar sosarai." Yanzu haka dai ana makokin kwanaki 3 a Iran, kuma a ranar Talata ne za a binne Ayatollah Ali Akbar Hashimi Rafsanjani.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Ivory Coast kwana ɗaya bayan sojoji sun kawo ƙarshen boran da suka yi. A yanzu kuma ma'aikatan gwamnati sun soma yajin aikin kwana 5 akan batun fansho. Shugaba Alassane Ouattara ya ce ya cimma yarjejeniya da dakarun da suka mamaye barikokin soja, suna neman a biya su kuɗaɗen alawus. Lauyoyin tsohon shugaban Chadi Hissène Habre sun soma ɗaukaka ƙara akan hukuncin ɗaurin rai da ran da aka yanke masa game da laifuffukan yaƙi da kuma gallazawa jama'a. A watan Mayun bara ne wata kotun musamman a birnin Dakar na Senegal ta hukunta shi. To amma Hissène Habre bai yarda da halaccin kotun ba. Wayar salula ta ƙawa iPhone tana bikin cika shekara 10 a yau. Mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin Apple, marigayi Steve Jobs, shine ya ƙaddamar da iPhone ɗin a 2007. Kawo yanzu an sayar da iPhone sama da biliyan 1 a duniya, wanda hakan ya sa Apple ɗin ya kasance ɗaya daga cikin kamfanoni mafi arziki da aka taɓa gani. A Ghana ana cece kuce game da sabon shugaban da aka rantsa a ranar Asabar, Nana Akufo-Addo, da kuma jawabin da ya a lokacin bikin. Da alama wasu sassa na jawabin an kwafo su ne daga jawaban da tsahin shugabannin Amurka George Bush da Bill Clinton suka taɓa yi. Ga dai Yusuf Tijani da ƙarin bayani.
'Yan sa'o'i da kama aikin shugabancin ƙasa, tuni har an fara caccakar shugaba Nana Akufo-Addo bayan gano cewa an saci wani ɓangare na jawabin rantsar da shi daga tsoffin shugabannin ƙasar Amurka.
Ina kira da ku zamo 'yan ƙasa.
Ina kira gare ku da ku zamo 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa ba 'yan kallo ba.
'Yan ƙasa ba 'yan kallo ba.
Ku zama masu ba da gudunmowa ba 'yan abamu kawai ba.
Ku zama masu ba da gudunmuwa ba 'yan abamu ba kawai.
Kwamitin sadarwa na Akufo-Addo ya nemi afuwa kan kwafar wani ɓangare na jawabin, amma ya ce ba da gangan aka yi ba. Yanzu abin da shugaban zai mai da hankali a kai shine na tabbatar da alkawuran da ya yi lokacin yaƙin neman zaɓe domin mai da ƙasar kan turbar ci gaba ta hanyar samarwa matasa ayyukan yi tare da kafa ɗaruruwan masana'antu da kuma yaƙi da cin hanci. 'Yan ƙasar Ghana dai na cike da fata.
Sauyin da muke magana a kai shine na tabbatar da cewa ɗumbin matasan ƙasar za su samu aiki.
Masu lura da al'amuran siyasa na cewa ya kamata 'yan Ghana su rage tsammanin da suke da shi, saboda da dama 'yan siyasa kan ɗauki alkawuran da ba sa iya cikawa.
They say one thing in the lead up to elections or during the campaign process, and when they get into the reality, when political power is given to them, they realize that they can do little because there's always resource constraint and there are.
Sukan ɗau alƙawura a lokacin yaƙin neman zaɓe, amma da sun kama aiki sai su ga ba za su iya cikawa ba domin akan samu cewa babu isasshen kuɗi.
Duk da cewa gwamnatin Nana Akufo-Addo ta fara da gargada, amma an yaba wa Ghana kan yadda aka miƙa mulki lami lafiya, wanda ake fatan zai zama abin koyi ga sauran ƙasashen nahiyar.
To a fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya lashe kyautar zakaran ƙwallon ƙafa na FIFA a karo na huɗu. Ronaldo ya doke babban abokin hamayyarsa Lionel Messi da kuma Antoine Griezmann wajen lashe lambar yabon. Bayan ya amshi kyautar, ɗan wasan na Real Madrid ya ce 2016 ita ce shekarar da ta yi mishi kowace a sana'ar shi ta ƙwallon ƙafa. Sau biyar dai Messi yana lashe kyautar. Masu fafutuka na ɓangaren adawa a Gabon kuma sun yi kiran a ƙauracewa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wadda ƙasar za ta karɓi bakunci. Kama a fara gasar, rikicin siyasa ya mamaye al'amura a ƙasar. Masu fafutukar sun ce suna kira ga mutane da kada su hita daga gidajensu a matsayin boran lumana game da gasar wadda za a fara a ranar Lahadi. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tabka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.